إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan guri mai albarka, Masjidul Ikhlas da ke nan Sharaɗa a birnin Kano Dabo, a wannan yammaci na Talata, 23 ga watan Rajab, 23 ga watan Rajab ko shekara ta 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 13 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Muna karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa daga cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nahl, wanda ita ce sura ta 16 daga cikin surorin Alƙur'ani, kuma mun yi karatu zuwa aya ta 11. Haka ne? Idan ba ku manta ba, a cikin jerin karatunmu mun kidayo ayoyi da suka lissafa mana waɗansu ni'imomi daga cikin ni'imomin Allah har guda bakwai, wanda ya sa ake kiran wannan sura da suna Suratul Ni'am. Ku ci gaba da bin mu da lissafi akan waɗannan ni'imomi na Allah ɗaya bayan ɗaya har mu ji zuwa nawa za mu samu mu ƙarasa lissafawa. Idan ba ku manta ba, ni'ima ta farko ita ce ni'imar saukar da wahayi ta hanyar mala'iku. Yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amri. Ni'ima ta biyu ita ce ni'imar halittar sama da ƙasa da samar da su kafin ɗan adam. Khalaqa samawati wal arda bil haqq. Ni'ima ta uku ita ce ni'imar halittar ɗan adam don ya zauna a tsakanin sama da ƙasa. Khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Ni'ima ta huɗu ita ce ni'imar halittar dabbobi domin ɗan adam ya rayu da su. Wal an'ama khalaqa. Ni'ima ta biyar ita ce ni'imar abubuwan hawa daga dabbobi da sauransu. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ni'ima ta shida ita ce wancan wahayin da aka saukar a shiryar da mutum ta hanyar su, wanda kuma Allah bai ga damar shiryar da shi ba, sai zama an saukar da wahayin amma bai yi masa amfani ba. Wa ala Allahi qasdu sabili wa minha ja'ir. Sai ni'ima ta bakwai da muka tsaya akan ta ita ce ni'imar ruwa. Anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharab. Yau kuma ga waɗansu ni'imomi. Alama Raza, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هو الذي أنزل من السماء ماء.
Mun gama da wannan. Can gaba za ka ji.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات.
To mu je.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Na'am.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na'am.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه. إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Allah ya albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسخر لكم الليل، هو الذي سخر الليل والنهار وهو الذي وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. Allah maɗaukakin sarki ya ce yana daga cikin ni'imominsa gare ku, ku bil'adama, shine yadda ya kore muku dare da yini, shine wa sakhkhara lakumul laila wan nahar. Shi ya hore muku, ai zallala al-laila wan nahara li khidmatikum li masalihi hayatikum, saboda rayuwarku ta daidaita, kuma saboda amfanin ku Allah ya daidaita canjin dare da rana, kuma ya seta su ta yadda wannan yana tafiya a bayan wannan, sai wancan ya maye gurbin wannan, ɗaya kuma baya hana amfanin ɗaya. Sakhkhara lakumul laila wan nahar wash-shamsa wal qamar, haka kuma ya kore muku rana da wata. Kamar yadda ya kore muku dare da yini, haka kuma ya kore muku rana da wata. Sai zama rana ita take haska yini, wata kuma ita take haska dare. Washamsa wal qamar wan nujuma musakhkharatin bi amri. Haka kuma Allah ya hore muku taurari, su ma suka zama horarru da umarninsa ko bisa sonsa da kuma kaddarawarsa. Wan nujuma musakhkharatin sai ya zama a ne akan wasakhkhara shamsa wal wasakhkhara lakum al-laila wan nahara wan nujuma. Amma yana iya zama a cikin qira'ar wan nujumu musakharatun bi, sai zama wawun din istinafiya ce, sai zama an-nujumu mubtada, musakharatun kuma khabar. Wan nujumu musakharatun bi amri, ko kuma washamsa wal qamara musakharatin bi amri. Haka kuma Allah ya hore, bayan ya hore yini da dare, sai kuma ya hore rana da wata da taurari, dukkan su an hore su gwargwadon yadda Allah yake so, shine bi amri, bi ma'ana bi iradatihi wa mashi'atihi, irin yadda Allah yake so ya ga rana tana tafiya, da yadda yake so ya ga wata ta tsaya, da yadda yake so ya ga taurari suna juyawa su ɓace wani lokaci su bayyana wani lokaci, irin yadda Allah yake so haka yake tabbata. Inna fi zalika, Allah ya ce a cikin wannan al'amarin akwai wata aya ta ni'imomin Allah gare ku, amma kuma liqaumin ya'qilun, da mutanen da suke hankalta. Mutanen da ba za su hankalta ba, ba za su gane cewa wannan aya ce ta musamman daga cikin ayoyin Allah da za su ɗauki izina da ita ba, domin su gane Allah ya cancanci a gode ta hanyar bauta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma zara'a lakum fil ard, yana daga cikin ni'imominsa kuma gare ku, kuma daga cikin ayoyin da za ku ɗauki izina da su, shi ku lura da abin da Allah ya halitta. Wa ma zara'a bi ma'ana wa ma khalaqa wa bara, abin da Allah ya halitta ya kirkire su ba tare da ya kwafa a wurin wani ba. Domin zara'a shine halitta, daga shi aka samu kalmar azurriya, abin da aka halitta wanda wani ya shine azzarari. Wa ma zara'a ta a bayan ƙasa.
Ibn Kathir ya ce wannan ya haɗa da abin da suke kan tudu, fil ardi ay alal ardi, da abin da suke ƙarƙashin ƙasa, ay tahtal ard, da kuma wa ma tahta thara, da abin da ke can ƙarƙashin ƙasa, duk yana daga cikin ni'imomin Allah da ɗan adam zai ɗauki izina ya gode wa Allah ta hanyar yi masa bauta. Wannan ya haɗa da abubuwan da suke tafiya a bayan ƙasa da waɗanda suke tsaye ba sa tafiya, dabbobi da kuma ƙananan ƙananan ƙwari, dukkan suna cikin wa ma zara'a lakum fil ard. Ciyayi da tsirrai da bishiyoyi duka yana daga cikin wa ma zara'a lakum fil ard. Waɗannan duka a saman ƙasa suke. Da abubuwan da kana ɗan tonon ƙasa zaka gansu, kamar ita kanta ƙasa yadda ta bambanta duk don amfanin ku. Wani wurin yashi ne, akwai ginin da ba zai yiwu ba sai an sa yashi. Wani wurin taɓo ne, akwai ginin da ba zai yiwu ba sai an sa taɓo. Wani wurin tsakuwa ne, akwai abin da ba zai yiwu ba sai da tsakuwa. Inda Allah ya bar ƙasa iri ɗaya bai zama mukhtalifan alwanuhu wa ashkaluhu, da nau'in ƙasa ba iri ɗaya ba ne, ɗan adam ba zai iya rayuwa a cikin ji daɗi ba. Sai Allah ya bambanta nau'in ƙasa, a nan yana da laushi, wancan ƙasar yana da tauri. Waɗanda suke buƙatar mai laushi sai su ɗebo a can, waɗanda suke buƙatar mai ƙarfi sai su ɗebo a can, waɗanda suke buƙatar tsakuwa su ɗebo a can. Duka dai a bayan ƙasa abin da kuke so, zara'a lakum fil ard. Allah ya halitta ya watsa a ban ƙasa. Da kuma wanda yake can ƙarƙashin ƙasa, wanda daga cikinsa akwai natural minerals da Allah ya ajiye a cikin ƙasa na ma'adinai, da wanda ake ɗebowa liquid na ruwa-ruwa, da wanda ake ɗebowa solid wanda yake da ƙarfi, wanda duk ma'adinai ne na arzikin ɗan adam. Wannan shine wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu, abin da Allah ya halitta kuma ya jibge shi a ƙasa wanda yake da bambance-bambancen launuka saboda amfanin ku. Sai Allah ya ce inna fi zalika, a cikin wannan ma kamar yadda yake a cikin na bayansa, la ayatan, akwai aya, amma ba ga kowa ba sai dai liqaumin yadhakkaru, ga mutanen da ke wa'azuwa. Ay alladhina ya'tabiruna, alladhina ya'tabiruna fayatta'izun, mutanen da suke la'akari da bambancin wannan da wancan, sai ya zo musu wa'azi su gane cewa subhanaka ma khalaqta hadha batila, rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. Allah, ba a banza kai wannan halittar ba, ba a banza ka jera al'amura da kuma halittunka ka baza su da irin wannan bambance-bambancen ba. Sarki ya tabbata gare ka. Yanzu a nan idan kun lura, mun samu ƙarin ni'imomi guda uku da su za su cika 10. Ni'imar dare da yini suna tafiya a matsayin ni'ima guda. Ni'imar rana da wata mu ɗauke su a matsayin ni'ima guda. Sai kuma ni'imar abubuwan da Allah ya taskace a ƙasa, sawa'un a saman ƙasa ko kuma a farko-farkon ƙasa ko a can ƙarƙashin ƙasa. Duk wannan yana cikin ni'imomin Allah ta wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. Mu fara da na farko, shine canjin yini da dare. Amin. Allah madaukakin sarki ya ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar. Allah shine wanda ya hore muku dare da yini. Muna karanta ayoyi akan canjin dare da yini, amma ba kasafai ba ne muke iya la'akari da menene ayar da take cikin dare da yini da ta sa Allah yake yawan ambaton maganar dare da yini a cikin Alkur'ani. Mun ɗauka kawai dare da yini, kawai a yi yini sannan daga baya a zo a yi dare, haka dai kawai muka samu ake. Amma me yasa? Me yasa Allah ya sanya lokaci bai zama haske kaɗai ba, bai kuma sanya duhu kaɗai ba? Kuma Allah bai sa ka fara yin haske sai an gama, wata rana sai a fara yin duhu. A'a, sai zama tare suke tafiya koyaushe. Wannan shine ayar da Allah yake so mu lura da shi. Kai, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma ce duk wanda bai tsaya ya yi la'akari da irin wannan a matsayin aya ta musamman ba, azaba sai ta tabbata gare shi. Shi ne ya tashi da safe sai ke cewa jiya an saukar mun da waɗansu ayoyi, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Yace bone ya tabbata ga mutumin da ya karanta amma bai tsaya ya yi tunani ya ɗauki izina a ciki ba. Akwai abin ɗaukar aya da izina akan dare da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne akan ayoyin ƙarshe na suratul Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Allah ya ce yadda Allah ya halicci sama da ƙasa da kuma yadda Allah ya sanya dare da yini suke jujjuyawa, suke canzawa, wannan ya karɓi wannan. Ayoyin da Allah ya mana magana akan canjin dare da yini a cikin Alƙur'ani har guda 22 ne. Waɗansu suna magana akan yadda Allah ke juya su iri ɗaya, ɗaya bai fi ɗaya ba. Wasu kuma suna magana akan yadda Allah yake ɗiban na wannan sai ya ƙara wa wancan. Saboda a tsari na kwanaki a shekara, muna da lokuta waɗanda ake ce season guda huɗu ne: da lokacin rani, da lokacin bazara, da lokacin damuna da lokacin bazara, sai kuma lokacin hunturu da lokacin zafi. Waɗannan lokuta guda huɗu, akwai lokutan da yini da dare suke zama iri ɗaya wajen tsayi. Akwai lokutan da rana ke fin dare ko kuma dare ke fin rana. Idan ana lokacin ashita, lokacin tsananin zafin rana, to a lokacin rana ita take fin yawa. Amma idan ana lokacin asai, asai shine lokacin tsananin zafin rana, ashita shine lokacin tsananin sanyi, shi kuma wani lokacin sai dare ya fi. A sauran lokutan kuma sai ya zama Allah ya sa sun zama iri ɗaya. Ayoyin da suke wakiltar inda Allah yake sa dare da yini su tafi iri ɗaya su ne duk ayoyin da kaji Allah ya faɗa irin wannan ikhtilaful layli wan nahar, wato canjin dare da yini su canza iri ɗaya. Ayoyin da kuma suke nuna yadda Allah ya yi ɗiban na yini ya ƙara wa dare, ko ya ɗibi na dare ya ƙara wa yini, kamar yadda yake yi a lokacin hunturu da lokacin zafi, su kuma su ne ayoyin da Allah ke ce yulijul laila fin nahar da kuma yulijul nahara fil layl. Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma' fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyah was sahabil musakhkhar bayna as-sama'i wal ard la ayat. Allah ya ce waɗannan abubuwa akwai ayoyi a cikinsu, amma ba kowa ba ne yake ɗaukan su a matsayin aya, sai dai liqaumin ya'qilun, masu hankali, kamar yadda Allah ya faɗa a wannan sura. Sai ce la ayatin liqaumin ya'qilun. Sannan a wajen da Allah madaukakin sarki, okay, ko Allah ya ce ga masu hankali, kamar yadda na cikin suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kaga li qaumin ya'qilun, mutanen da za su yi hankali, amma hankalin da ba kawai mujarradin hankali ba, hankalin da zai sa su yi tunani, wanda duk baya da hankali ya ba zai yi tunani ba. To shine Allah ya ce wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Waɗanda in suka yi hankali sai hankalin ya sa su yi tunani. Idan hankalinka ya baka damar da kai tunani, to menene ya kamata ya zama sakamakon tunani? Shi ne kai imani, ya sa ka ji tsoron Allah.
To wannan kuma shine inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Sai ya zama hankalinka ya baka damar yin tunani, tunaninka kuma ya baka damar da zaka ji tsoron Allah. Don haka waɗannan ayoyi dukkan su ma'anar su ga mumini shine su sa shi yayi tunani bayan hankali, sannan bayan dukkan waɗannan kuma ya tsoraci Allah akan Allah abun tsoro ne. Hakika ko Allah abun tsoro ne. Yadda Allah ya tsara wannan duniya shine rayuwar nan ba za ta taɓa iya yiwuwa ba sai ana canza dare da yini, saboda kowanne da nasa amfani, kuma ɗaya baya iya wakiltar ɗaya. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfa, yasa suna musayar juna, kuma Allah ya sa wannan yana rufe wancan, yukawwiru al-laila 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl. Sannan kuma ya sa wannan yana lulluɓe wancan, kuma tare suke tafiya, ba a samun lokacin da za a samu hutu a tsakaninsu. Shine ma'anan yughshil lailan nahara yatlubuhu hafifan. Yanzu idan aka gama yini, daidai lokacin da yini ke ƙoƙarin karewa, sai ka ga rana kuma ta fara disashewa, ba ta da tsananin zafi kuma ba ta da haske kamar da lokacin da take rana, saboda tana ƙoƙarin yin bankwana ne domin dare ya kusa zuwa. Daga lokacin da ta kare nata tana bacewa, sai ka ga dare kuma ya fara bayyana, sai ga daren ya zo, sai ka ga ƙarfe 6 daidai, misali a ce yana ɓangaren yini, ana ce rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 1 kuma sai a ce wannan kuma ɓangaren dare ne. Shi ne ma'anar ya tulubuhu hafisan, ɗaya yana bin ɗaya ta yadda wato bamba to bamba suke tafiya, ɗaya baya hawa kan ɗaya, sai dai kawai yana gama wannan sai a shiga wancan. Kuma wannan seti na Ubangiji shi yasa Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita. Tun daga ranar da Allah ya ajiye duniya akan wannan nizami, ba a taɓa samun ranar da aka yi kuskure sai aka yi yini sau biyu ko aka yi dare sau biyu ba. Tun daga ranar da Allah ya ɗora kauni akan wannan lissafi, haka duniyar take, kuma haka za ka ci gaba da gani har ka tattara kamar duniyar na gaban kama ya zo ya gani, haka aka same ta kuma haka za a bar masa kayansa. To wannan yana daga cikin abin da ɗan adam zai yi la'akari da shi ya ɗauki aya a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya. Tambaye su, inda Allah zai sanya muku duniyar ta zama dare ne kadai, wa ya isa ya kawo muku yini da za ku samu haske? Afala tasma'un, ba kwa ji ne? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilayl taskununa fihi. Tambaye su, da a ce Allah ya sanya rayuwa ta zama yini ne kadai, wa ya isa ya kawo muku daren da za ku huta? Afala tubsirun, ba kwa gani ne? Ai kuna ganin yadda yini yake, kuna ganin yadda dare yake. Wa min rahmatihi, daga cikin rahamomin Allah ne gare ku, an ja'ala lakumul layla wan nahara, sai sanya muku dare da yini, saboda kowanne da amfanin ta, litaskunu fihi, saboda ku samu nutsuwa a cikin dare, wa litabtagu min fadlihi, kuma don ku nemi falalar Allah da rana. Ka ji amfanin su guda biyu kenan. Shine waja'alna layla libasan waja'alna nahara ma'asha. Muka sanya muku dare ya zama lokacin sutura, saboda kowa ya san idan babu dare to ɗan adam ba zai samu lokacin da za a kashe wuta, wutar rana, kuma har mutum ya gano cewa ya kamata ya huta da aiki ba. Idan Allah bai kunna wuta ba, wanda ita ce wannan fitilar ta rana, ita kuma mutum ba zai gano cewa ya kamata ya tashi ya fita neman abinci ba. Sai Allah ya raba lokacin neman abinci daban, shine annahara ma'asha. Ya sanya lokacin hutawa daban bayan an nemi abinci an fita waje. Shi yasa Allah ya haska haske saboda lokacin waje za a fita. Sai Allah ya kashe haske saboda lokacin ciki za a koma. Shine litaskunu fi. Kuma galibin rayuwa haka yake.
Abubuwa da yawa na amfanin ɗan adam, galibi na kazar-kazar da kuma na addini da tafiye-tafiye, galibinsu da rana ake yi. Azumi da rana ake yi. In za a yi tafiya zuwa aikin hajji, galibin tafiya da rana ake yi. Idan salloli da ake yi da rana wanda suke cikin haske su suka fi yawa sama da sallolin da suke cikin dare. Sannan kuma ayyuka na hada-hadar yau da kullum, da zuwa sana'a, da zuwa ofis, da zuwa makaranta, da zuwa gona, da zuwa wurin sana'a, duk galibi da rana ake yi. Kuma galibin mutane sun fitowa waje, kaga an cika gari da rana. Idan dare ya kuma sai ka nemi mutane ka rasa, nan kuma shine amfanin gidajensu. Wannan kuma sai cikin dare. Sai Allah ya tsara wannan tsarin tun kafin ya halicci ɗan adam ya shigo duniya. Sai kawai ɗan adam ya zo ya gane, a ashe dama fa ina buƙatar irin wannan. Ba sai da ɗan adam ya buƙata sai Allah ya kawo ba. Tun kafin ɗan adam ya buƙata akwai kayan buƙata. To shine ma'anar Allah Maɗaukakin sarki sakhara lakumul laila wan nahar, ya hore muku dare da yini. Kowanne kuma yana da amfaninsa. Amfanin yini wajen alheri ga wanda zai nemi alheri, wanda zai nemi sharri ma a cikin yini zai je ya nasa sharrin. Mai alheri zai yi amfani da cikin dare, wani alherin sai cikin dare ake nema. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wani shi kuma sharri ne zai yi, wa min sharri ghasiqin idza waqaba, kaga shi kuma sai dare yayi. Kowane mutum dai da irin abin da zai aikata, amma akwai dare akwai yini, duk da cewa inna sa'yakum la shatta, ayyukan ku daban-daban ne, da mai alheri da mai sharri. To Allah madaukakin sarki sai ya sanya nizamin rayuwa ya zama yana tafiya akan dare da yini. To wannan canjin dare da yini din, Allah madaukakin sarki sai ya ɗora duniya ta tafi a kai. Yadda tsarin yake a kimiyyance shine Allah ya halicci tsarin abubuwan da suke kewaye da rana da ake ce solar system, sai sanya rana a tsakiyarsu. Rayuwarsu ba za ta taɓa iya yiwuwa ba sai da wannan ranar. Shi yasa sai Allah ya sanya rayuwarsu take kewaye akan ranar, kuma sai suke kewaye ranar, saboda daga cikinta suke ɗiban amfanin da rayuwar take tabbata. Wannan juyawar ta dare da rana da kake gani, wannan ƙasar tamu juyawa take da gudu. Wannan duniyar tamu da kake gani, ita ƙasa Allah ya yi ta a matsayin ƙwallo ne, amma kai a yanda kake ganin ta a shimfiɗe kake ganin ta a miƙe, ba ka ganin wannan ƙwallon. Alam naj'al al-arda mihada, duk da cewa ƙasa a dunkule take, ba mu sa ta a miƙe kai in ka ganta ba, a miƙe kake ganin ta, ba ka ganin wannan dunkulin, ba ka ganin wannan ƙwallon. Saboda rayuwarka ta iya tsayawa a daidai, sai Allah ya daidaita maka gani. In ka hanga ba inda za ka yayi gangara, ba ka hangen wannan. Sannan kuma sama da kake gani ba rufin sama kake gani ba, fili ne kawai, amma sai Allah ya sa maka kake ganin kamar akwai wani abu iyaka, kana hango kamar bulu. Ba haka ba ne, ba komai a wurin. Tsabar nisan tafiya ne kawai sa idonka yake kallon wannan shuɗin, amma ba yake kallon wannan abu da kake gani kamar launin bulu, amma babu komai a wurin. Sararin samaniyar Allah ne kawai. To sai Allah ya sanya rana, duk da tsananin nisan da ke tsakaninta da duniya, amma tana ba duniya amfanin da inda babu ita duniyar rayuwa a cikinta ba za ta yi ba. To sai zama wannan gudun da rana take yi a karan kanta, tana juyawa ne da ƙasa take yi, tana juyawa ta yadda tana fuskantar rana, tana kuma ba wa rana baya. To tunda tana matsayin ƙwallo ne, idan rana tana nan, ita kuma duniya tana nan, tana juyawa, to lokacin da Allah ya juyo mu muka fuskanci, muna ƙoƙarin kusa da fuskantar za a zo ta inda rana za mu fuskance ta, sai mu ga safiya ta fara yi. Sai mu fara hango rana, ba wai ranar ce ta taso ba, mu ne muka je muka samu ta inda muka juya muka fuskance ta, Ita kuma sai muka fara hango ta. Haka lokacin da muka zo tsakiyar a ƙasar mu tana daidai tsakiyar inda rana take, sai mu hango rana a tsakiya. Idan ta ci gaba, muka ci gaba da juyawa, daidai lokacin da mu muke tsakiya, lokacin ta ba wa waɗansu baya, su kuma sai ya zama ikhtilaful laili wan nahar, lokacin su kuma sai su ga dare. Saboda ku kun yi aiki, daidai lokacin da kuke aiki waɗansu sun riga ku fara aiki, don haka su yanzu ya kamata su huta, sai zama a lokacin su kuma ja'alnan laila libasa, ku kuma kuna ja'alnan nahara ma'asha. Sai Allah bai sa duniya duka ta zama lokaci iri ɗaya ba, saboda hidindimun duniya kar su tsaya. Inda duk duniya lokaci ɗaya ne ake dare, to yaushe kuma wasu za su yi aiki wa waɗanda suke cikin dare? Inda kowa zai zama an huta, ai akwai inda ya kamata a tsaya idan wani ya huta. To sai Allah ya canza duniyar, sai zama ku kuna hutu, wasu suna aiki. Shi yasa akwai ƙasar da daidai suna tsakiyar rana, wata ƙasar kuma daidai suna tsakiyar dare. To waɗanda suke dare yanzu sai su huta, waɗanda kuma suke rana daga baya sai su huta, waɗancan kuma sai su farka, sai a ci gaba da tafiyar da duniya akan bukatun ɗan adam. Wannan shine hikimar da Allah ya sa ikhtilaful laili wan nahar. To kuma Allah ya hore su, ma'anarsa shine Allah ya riga ya saita su, sai suka ci gaba da tafiya a haka, ba za a taɓa samun tangarɗa ba, tunda Allah ya riga ya ajiye su, ya hore su, ya sa su wannan aikin, su kuma ba sa saɓa wa Allah. Abinda Allah ya sa su yi masa hidiman na ɗan adam da aljan, shi kuma shine wanda Allah zai iya ce shi kuma sai ya ki. Ina fata muna fahimta. Shine sakhkhara al-laila wan nahar. Allah ce wa shamsa wal qamara, kuma ya hore rana da wata. A kira'ar Ibn Amir, wa shamsu wal qamaru wan nujumu musakharatun bi amri, sai zama wawun din istinafiyan ta fara tun daga kan ash-shamsu wal qamar, amma duka fasara guda ɗaya ce. Allah ya hore rana da wata kamar yadda ya hore dare da rana. Wata ɗin nan da rana ɗin nan waɗansu daga cikin halittun Allah ne, cikin taurari, cikin mafi ƙanƙantar taurarin Allah da muka sani. Rana Allah ya sanya ta a tsakiyar waɗannan halittun da ake ce musu duniyoyi ɗin nan. Sai Allah ya ajiye ta a tsakiya, sai ya ajiye wata kuma a gefe, sai zama ƙasar mu kuma tana tsakiya a gefe, ta yadda daidai lokacin da duniyar mu ko ƙasar mu take fuskantar rana, sai mu riƙa ganin rana. Idan ta juyo kuma muka koma ta baya, sai mu koma dare. To a daidai lokacin sai ya zama ba ma hango rana saboda an juya, mun juya mata baya, to sai mu riƙa hango wata. Wata kuma a lokacin tunda ranar tana nan, ita kuma tana reflected ɗin hasken rana, sai ta rinka san mana daga hasken. Saboda ita wata kamar gilas ne, ita ba ta da haske nata na kanta, ita ba ta da energy, sai dai abin da ta ɗiba ta ɗosana daga hasken rana. Wannan reflection shi ne muke gani, sai mu ga hasken wata. Shi ne ma'anar huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah ya sanya rana tana da haske nata mai zaman kanta, shine ad-diya, haske kuma wanda yake da zafi, wal qamara nuran, wata kuma take da haske mai sanyi wanda ta kosana daga hasken rana. Ina fata ana fahimta. To wannan shine Allah ya hore mana wa shamsa wal qamar. Kuma wannan wata da rana din akwai ayoyin Allah da yawa a kansu. Allah ya sanya rana tana nesa da wannan ƙasar tamu da kilomita miliyan 150 daga inda muke. Sannan yasa ta tana da girman da ta fi ƙarfin wannan duniyar tamu sau 109. Amma mu muna nan nesa da ita, amma rayuwarmu ba za ta taɓa yiwa ba inda babu wannan ranar. Sai Allah ya ajiye ki, ce ki tsaya ki yi wa bayina da zan sa a nan aiki. Shi yasa duk duniyar da ba ta cikin solar system ba za a iya yin rayuwa a cikinta ba, don in babu rana babu rayuwa. Wannan ranar ita ce take hasko wannan hasken, kuma ita ke ba da wannan zafin. Wannan zafin shi yake daidaita yanayin duniya, sai ya ɗan sa duniyar ta ɗan yi ɗumamar da Rayuwa za ta iya yiwuwa a cikinta ta yanda sanyin da yake ciki wanda wata ke iya bayarwa zai iya sa komai a duniya ya daskare, komai a duniya ya lalace. To sai rana take ba da wata ɗumama, wannan ɗumamar sai ta daidaita yanayin, sai zama rayuwa za ta iya zama daidai, kai baka daskare ba, kuma bai zama ranar kaɗai ba, akwai sauran haske na wata, saboda shi kuma bai sa kada ranar ta ƙona. Inda an ajiye rana kaɗai ba dare, duk duniya ƙonewa za ta yi. Inda Allah ya sa dare kaɗai, duk duniya daskarewa za ta yi. Sannan inda Allah Maɗaukakin sarki ya seta zafin ranar ya fi irin yadda yake yanzu, da komai a duniya sai dai ya riɓe. Sai Allah ya sa shi a daidai ta yadda idan ka ajiye abu ba zai lalace ba, kamar yadda kai ma baka lalace ba. Kuma ya sa akwai lokutan da ranar take da zafin da akwai abin da kake buƙata ya bushe, sai a bar shi sai ya bushe saboda ka ajiye kai amfani da shi a can gaba. Inda Allah bai sa rana ba, da duk abin da aka yi aka cinye yau, to gobe sai dai a sake nemo na gobe. Ai duniya kuma wahala za ta yi yawa. Sai Allah yake yadda za a iya a yi abu kuma a yi preserving. Inda babu rana ba za a iya preservation. Sannan Allah ya sa wannan hasken ranar da wannan ɗumamar tata ita ce abincin da ke rayar da tsirrai, wanda inda babu zafin ranar nan tsiro ba zai taɓa iya tsira ba. Shi yasa in ka je wurin da babu rana kwata-kwata ba tsiro a wurin. To sai Allah ya sa rana, wannan zafin nata da wannan hasken su ne abin da suke tsirar da tsiro. Saboda haka rana ita take sanadiyar abincin da muke ci. Sa'annan kuma ruwan da muke sha ma, ai rana ce take ɗumama teku, sai ya zama wannan tiririn nata da zafin rana ya ɗumama sai ya tashi sama, shine evaporation inda zai zubar da ruwan sama a wasu wuraren. Sannan wannan abin da take fitarwa na tiririn shi yake tara iskar da take iya tafiyar da ruwa. Ai ruwan da yake tafiya a duniya, zaka ce duk duniya gangara ce, da wani ruwa ya taso daga kogi yana ta tafiya, ina ya tsaya? Ina ne ƙarshen ruwan? Akwai wanda ya taɓa ganin ƙarshen ruwa? To saboda rana da Allah ya sa tana daidaita iska, sai ta rinka tafiyar da ruwa a ko'ina, sai ya kai wa waɗanda ba sa da shi. Wannan duka rana ce take Allah ya ɗora mata wannan ɗawainiyar ta daidaita duniya ta yadda komai zai iya samuwa ya kai duk inda ɗan adam yake. Sannan shi kansa ɗan adam ɗin da shi da dabbobin da suke rayuwa a cikin duniya, wannan ranar ɗan adam yana buƙatan ta a jikinsa saboda ya iya rayuwa. Akwai vitamin D wanda duka rana ce take bayarwa. Inda ba haka ba, ƙasusuwan mutum gaba ɗaya karerewa za su yi inda babu zafin rana kwata-kwata. Sannan ƙashinsa ko ba zai yi ƙarfin da zai iya riƙe shi ba, da sai ya zama yana langwabewa. Amma Allah ya sa saboda zafin rana yana daidaita, yana gasa ƙashin, sai kaga ɗan adam ya tsaya kyam, kuma yana amfani ne da hasken rana. Ranar kuma baiwar Allah ce. Ranar Allah ya ce ki yi aiki masa, tana yi wa ɗan adam aiki, shine sakhara shamsa wal qamar. Kai kuma ya ce kai aiki, kai kuma ka ki yi. Shi yasa Allah ya ce akwai aya, idan waɗannan manya-manyan halittu suna bin Allah, wa shamsu wal qamaru bi husban, ash-shamsu wal qamaru bi husban, wata da rana dukkan su suna kan lissafin da Allah ya ajiye su, kuma ba sa taɓa sabawa. Kai me yasa zaka saba? Su da ba sa rayuwa, su da ba sa iya rayuwa wai saboda kai, sai dai kai ne kake rayuwa saboda su ba. Kai kake buƙatar su don ka rayu, su ba sa buƙatar ka don su rayu. Amma su Allah ya ce su yi suna yi, kai kuma ya ce kai, kai kuma ka ƙi. Shine amfanin karanta irin waɗannan ayoyi. Wa shamsa wal qamar, Allah ya halicci rana da wata. Kuma wannan ranar yadda Allah ya ajiye ta, ɗan adam kullum a bincikensa har ya gama bincike ya gama rayuwa ba zai gama kure amfanin da rana take da shi ba, sai dai ya ɗebi wanda zai iya. Yanzu ilimin muka da ɗan adam yake ganowa na solar energy, waɗanda mutanen da ba su san da za su amfana da shi ba, nan gaba za a zo a yi ta ganowa, a yi ta amfana da shi har ɗan adam ya kare ba amma gama gane ilimin abin da za a iya amfana da shi a kan rana ba. Kuma Allah ya sanya su da su da wata su zama su ne asalin matashi na lissafinmu. Shine ma'anan wa shamsa wal qamara husbanan. Shine ma'anar lita'lamu adad sinin wal hisab. Da rana ne muke ce yau an wuni, gobe a kwana. Inda babu rana, ai ba za a yi juma'a ba, ba za a yi asabar ba, ba za a yi lahadi ba, da sai zama iri ɗaya ne. Me sunan ranar? Babu.
Sannan in suka taru, suka taru kuma ya kai guda adadi, aka yi kwana, aka yi kwana, aka yi guda 30, wanda shi ne shi kuma juyawar wata sau ɗaya, cycle ɗinsa shi a cikin wata yake yi, a cikin kwana 29 da rabi ya gama iya juyawarsa. Sai a ce to rana ita kuma ta juya akan 24 hours, 24 hours, ta yi, ta yi har guda 30, sai ka ce to wata ɗaya kenan. Allah Maɗaukakin sarki aka yi sai ta wannan duniyar saboda ɗan adam ya ji daɗin yadda zai rayu a duniyar, kuma duniyar ta zamo masa inda idan ya zo bautar Allah zai samu convenience. Duk wannan ba Allah ya yi ne fa liya'buduni, saboda ka samu yadda zaka bauta wa Allah. Kamar ɗan adam sai ya shigo duniyar, sai ya samu yadda zai ci moriyar su, ya ji daɗi shi kaɗai, amma ya manta da Allah. Shine ma'anar wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Ya manta da halittarsa, cewa me yasa aka yi shi, kuma yaya aka faro halittar. Shi kawai kansa ya sani, bukatarsa zalla, tunda Allah ya ajiye masa komi, to shi an gama masa, bari ya zauna ya cinye kuma ya mutu a haka. A'a, aya sabul insanu an yutraka suda. Dan adam yayi tsammanin a gama duk waɗannan kuma a bar shi haka kawai ya ji bulus. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, ba zai lura da yadda aka fara ba ne. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal unsa, alaysa dhalika biqadir. Wanda yayi wannan kana tsammani bai da iko akan ka? Yana da iko. Wannan wata da rana ita ce aya ta tara kenan. Shine ma'anan washamsa wal qamar. Sai Allah ya ce wan nujuma musakhkharatin bi amri, ko wan nujumu musakharatun bi amri. Bayani akan ayoyin da suke cikin taurari ne. To sai mu ɗauko ni'ima ta 10, ita ce za ta zama ni'imar abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Shine wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. Abubuwan da Allah ya watsa a bayan ƙasa shine ma'anar wa basa fiha min kulli dabba. Abubuwan da Allah ya watsa a bayan ƙasa na species ɗin halittu na dabbobi, dabbobi, dabbobi fa nau'uka, daga kan ƙwari waɗanda suke tafiya suke gungurawa a ƙasa, zuwa ƙwari masu tashi, zuwa tsuntsaye, zuwa dabbobi masu tafiya a kan cikinsu, da dabbobi masu tafiya a kan ƙafafu ko biyu ko huɗu ko sama da haka, da sauran dabbobi irin waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, da na cikin ruwa da na kan tudu, irin wanda ɗan adam zuwa yanzu ilimin kimiyya ya gano su fa, an samu species har guda miliyan 1.5. Shine ma'anan wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Al'ummomi ne yadda kuma kuke al'umma, al'ummar ɗan adam, al'ummar aljanu, al'ummar mala'iku, al'ummar kaza. To sai a ce al'ummar tumakai, al'ummar jakai, al'ummar wacece, al'ummar ƙwari kuda, al'ummar ƙwari sauro, al'ummar ƙwari kyankyaso. Irin waɗannan al'ummomin fa shine wanda ɗan adam yanzu da ya fara ƙirga su da Allah ce illa umamun amsalukum, ya gano akwai miliyan 1.5, kuma still counting, har yanzu ba a gama lissafi ba, saboda yadda yau aka gano wannan, wani kuma yana cikin bincike zai gano wancan. Ta yaya aka iso miliyan 1.5? Ai an faro daga ɗaya ne. Haka yadda aka iso za a ci gaba. Ɗan adam ba zai gama gane abin da Allah wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. Kuma duk wata dabba da ka gani zaka tana da irin launin ta nata, kuma wannan launin me yasa Allah ya sa wannan dabbar ta zama fara, me yasa Allah ya sa wannan ta zama baka? Shi kansa wani ilimi ne mai zaman kansa wanda ba abin da Allah ya yi a banza. Akwai dalilin da yasa Allah ya sa wannan, kuma inda ba wannan launin ba ne da rayuwar ta ba zai yiwu ba. Sannan daga cikin abin da Allah ya baza a bayan ƙasa wa ma zara'a lakum fil ardi shine tsirrai. Shi ma kala kalan tsirrai, irin waɗanda muke ci, da irin waɗanda muke inuwa da su, da irin waɗanda muke amfani da itacensu a matsayin abin girki, da irin wanda ake amfani da itacensu a matsayin katakai, da irin wanda ake amfani da ganyensu ko sauyarsu a matsayin magani, da Da irin wanda ake amfani da su saboda bukatu irin wannan da irin wancan. Su kansa yanzu ɗan adam ya gano akwai tsirrai a duniya species har sama da 380,000. Shi ma still counting. Ana ci gaba da bincike, ana gano waɗansu tsirran waɗanda kuma kowane ɗaya da ka ganin nan akwai amfaninsa a ban ƙasa ga ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce wa ma zara'a lakum, naku ne. Ku je ku yi bincike, za ku same shi kuma za ku gano amfaninsa. Ba wani abu a duniya da Allah ya ajiye shi a banza, kuma komin kankancinsa idan ka gan shi, wala ratabin wala yabis, ko ya bushe ko yana ɗanye, ya kamata ya bushe a yau, shi yasa ya bushe saboda rayuwar ɗan adam. Idan wannan abun yau bai bushe ba, rayuwar ba za ta zama daidai ba. Wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu, duk abin da Allah ya baza a bayan ƙasa naku ne, kuma ya sa shi mabambantan launuka. Kuma sai Allah ya sanya shi yusqa bima'in wahid, da ruwa iri ɗaya ake shayar da shi, amma Allah ya sa kuma bambancinsa kuma mukhtalifan alwanu, launinsa kuma ya bambanta. Shin wannan ganyen da ya zama kore, ruwan ne kore? Wancan ganyen da ya zama ja, ruwan ne ja? Wancan da ya zama launi kaza, duk waɗannan launuka da kake gani, ruwan sai ya zama shi bai da launi, amma sai Allah ya sa abun ya ɗauki launi. Saboda Allah ya saukar da ruwa bai sa masa launi ba, domin inda ya sa launi sai ya zama dukkan abubuwa sai su zama suna irin wannan launi. To sai Allah ya sa shi tunda komi da shi za a yi, sai Allah ya sa shi kuma bai da launi. Kuma Allah ya sa bai da sansani, saboda wani zaka ji wari, wani zaka ji kamshi, wani zaka ji tsaka-tsaki, saboda ruwa sai aka sa shi sai aka bar shi shi plain, bai da sansani, saboda kada wani daga cikin tsiro ya zama ya yi kama da wancan sansanin. Sai ya zama ba abin da zaka ce wanda yana warin ruwa, ruwa bai da wari. In kaga ruwa yana wari, to yana warin wani abu ne, ba abun ne yake warin ruwa ba, abun ne da ya shiga ciki yasa yake wari. To haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu. Allah ya baza muku halittu waɗanda suke mabambantan launuka. Alwanu ko ya zama launi wanda kake gani a ido, ko kuma ya zama ashkal, wato shakalinsa. Akwai dogo, akwai babba, akwai ƙarami, akwai na saman ƙasa, akwai na ƙarƙashin ƙasa, akwai ma'adinai, akwai dabbobi, akwai ƙwari, akwai tsirrai. Wannan shine ma'anarsa alwanu. Ana fahimta ko? Kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan abubuwa da suke da mabambantan launi, sai Allah ya sanya a idon mutum, kai kuma da ya sa maka wani, ko in ce wata kwalaba a cikin idonka, wadda take iya gane bambancin launin. Shi kansa wata aya ce fa da ɗan adam Allah ya bashi ita. A cikin dabbobi akwai waɗanda ba sa iya gane launin abu kaza, kai da kake ganin nan, shi komai sai dai ya gan shi baki. Wata dabbar sai dai ta ga fari, wata dabbar idon ta baya iya gani sai dai reflecting haka, sai dai ta ga, ba za ta iya ganin abu kamar yadda kai kake hangowa ba, sai dai ta ga alamar haske. Wata dabbar ba ta ganin komai sai dai ta hango jinin da yake cikin ka. Amma kai, kamar sauro misali, shi baya ganin abin nan sai dai hango jini. Shi yasa in ya ga duk inda jini yake kawai sai dai ya je ya hau. Halittun Allah haka Allah ya yi su bambanci. Amma kai dan adam sai Allah ya bambanta idon ka, sai ya iya reflecting din komi kuma ya zauna lafiya. Ikrima Maula Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara rahama gare shi, yake cewa wani mai abun mamaki akan yadda Allah madaukakin sarki ya daidaita idon dan adam, wanda Ibn Kathir ya kawo a ƙarƙashin wannan ayar wa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamar. Yace hasken ranar nan, inda Allah zai kwaranye yanar da ya sa maka a idonka domin ya rinka daidaita maka haske, kana ganin rana konewa idonka zai yi, saboda hasken ya fi ƙarfin ganin idon ɗan adam. Amma sai ɗan adam ya iya ɗaga idonsa kuma ya cika idonsa da rana, ya cika rana da idonsa ya gani kuma ya sauke lafiya, saboda Allah ya sa wani shamaki a cikin idon da zai iya sa koda ya ga rana zai tare masa wannan tsananin hasken, ba zai iya kona idon ba. Yace kuma sai Allah ya sanya wannan shamakin an sa shi Ya zama yana da waɗansu shamaki har guda bakwai da suke tsakaninsa da irin hasken rana. Ya sanya tsakanin rana kuma da hasken kursiyi, shi ma kuma kashi ɗaya ne cikin bakwai na hasken kursiyi. Hasken kursiyi kuma kashi ɗaya ne cikin bakwai na hasken al'arshi. Hasken al'arshi kuma kashi ɗaya ne cikin bakwai na hasken hijabullah, wanda ya ce hijabuhun nur, wato hijabi ko sitira wanda Allah ya rufe da halittu ba sa iya ganin sa, shi kansa haske ne. Shi kansa hasken shine hasken al'arshi, ɗaya bisa bakwai na wannan hasken shine hasken al'arshi. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hijabuhun nur, abin da ya sa shamaki tsakanin Ubangiji da halittu da ya zama la tudrikuhul absar, ba wanda ya isa ya gan shi, shine wani haske. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hasken, la ahraqat subuhat wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqi. Da duk wanda ya tsinka yana kaiwa kusa da kafin ya ga hasken ma idonsa ya riga ya ƙone. To sai Allah ya daidaita, sai ya sa baka hango wancan balle idon ya ƙone, baka hango al'arshi balle idon ya ƙone, baka hango kursiyi ba. Wannan rashin ganin shi ma rahama ce a gare ka. Sai ya sa maka shamaki baka gani, sai dai ka hango rana. Ranar kuma a madadin ta kona maka ido, sai aka sa shamaki a cikin idonka. Ita tana da amfani a wurinka, dole ka ganta, amma in zaka ganta sai aka sa shamakin da ba za ta kona idon ba. Wannan duka yana daga cikin ayoyin Allah da ni'imominsa, abubuwan mamaki. Sai Allah madaukin sarki ce liqaumin yadhakkaru, ga mutanen da in an yi wa'azi suna ji. Idan an yi wa'azi, idan sun ji suna tunani akai, suna ɗaukar izina. Idan sun ji sun yi tunani kuma sun ɗauki izina, suna yin aiki da wannan ni'ima ta hanyar su gode wa Allah a kanta. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a can ƙarshe inda za mu kai, Allah ya ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Allah yana cika muku ni'imominsa kuma yana ƙirga muku su saboda ya sa ku miƙa wuya zuwa ga Allah, ku ba da gaskiya ga Allah, ku yarda da cewa Allah gaskiya ne. Jama'a, mun miƙa wuya ga Allah, mun ba da gaskiya ga Allah. Waɗannan ni'imomi dukkansu Allah yana faɗansu kuma yana yawan maimaita saboda su muka fi gani koyaushe. Duk wata ni'ima in aka ga maka wanda baka sani ba, za ka ce wacce ce. Sai Allah yana faɗa wanda kullum da ita kake rayuwa, kuma wanda baka buƙatar sai ka yi boko ko arabi kafin ka santa. Kowa ya san wannan ni'imar. Shi yasa Allah yake faɗan ni'imomi irin wanda kowa yana ganin su a fili. Amma inda a ce irin waɗannan ilmuka da muke faɗa na ɓoye su ne Allah ya faɗa, wani zai ce ni ban gane ba. To amma sai Allah ya faɗi abin da kowa yana gani kuma yana ganewa. Jama'a, mu ɗauki izina da wannan, mu yi imani da Allah, mu gaskata Allah, kuma mu girmama Allah. Allah abin girmamawa ne. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.